أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da bayanin wannan aya mai alfarma, mun zo kan ishkali, shubuha da wasu suke kawo a kai, suke cewa idan kun ce allazina amanu tana nufin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam, to kenan kun haɗa wilayar da take kan Ubangiji ita ce take akan manzo, ita ce kuma take akan Ali bin Abi Talib. Wato kun haɗa su sun zama suna da abu guda ɗaya, wilayar iri ɗaya ce. Bayan kuma Ubangiji yana da wilaya har guda uku: takwiniya, yana da kuma wilaya tashri'iyya, sannan yana da wilaya tadbiriya. Wilayar shi takwiniya ita ce abubuwan da yake da iko ya sa bayansa ba tare da suna da zaɓi a kai ba: jin yunwa, ƙishirwa, bacci, rayuwa, mutuwa da makamantan irin abubuwan da bawa ba shi da ikhtiyari a kansa, amma Ubangiji yana da mai wilaya a kansa, zai iya sa shi. Wilaya tashri'iyya, bawa yana da zaɓi a cikin tashri'i da Ubangiji zai kawo masa, in ya so ya imani, in ya so kuma ya kafirce. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ubangiji shine ke kawo tashri'i, ya shar'anta abu kaza halal ne, kaza haramun ne, kaza wajibi ne. Sannan yana da wilaya tadbiriya akan bayi, shi ke nazzama musu al'amuransu, ya za su yi su rayu zamantakewa aure, ya za su yi kasuwanci, ya za su zauna da maƙwabta, ya za su gudanar da abubuwansu na yau da kullum na rayuwa. Wannan nizamin tsari ɗin Ubangiji shi ke da walici na bayi akan haka. Amsar wannan ishkalin ya fi komai sauƙi, domin ba sai an kai ruwa rana ba. Wannan ishkalin naku ba ishkali ba ne ba, domin ba ma kore wannan maganar da kuke faɗa cewa Ubangiji wilayar da yake da ita, manzo yana da wannan wilaya ɗin. Wilayar da kuma manzo yake da ita, Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam shi ma yana da ita. Dukkan waɗannan wilayoyin guda uku sun tabbata ga Ubangiji, kuma sun tabbata ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma sun tabbata ga Imam alaihi salam, Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Ba kuma mu muka faɗa ba, Ubangiji ne da kanshi ya faɗa. A ina ya faɗa? Wannan ayar da muke karanta muku shine ya ce innama, yayi hasari, ya ce kaɗai wilayar tana zuwa tana ga Allah shi kansa da manzansa da kuma allazina amanu, wanda muka tabbatar, muke kan tabbatarwa cewa shine Imam Ali alaihi salam. Kenan ba mu muka faɗa ba, shine ya faɗa. Tunda bai kuma wato hassase ya ce banda wilaya kaza ba, ya yi idlaƙin wilaya, innama waliyukum, ya yi idlaƙin wilaya, da haka ta yi shimulin wilaya takwiniya da wilaya tashri'iyya da wilaya tadbiriya. Ba mahallin bahasin ba ne ba, amma za mu ƙara samun lokaci mai bayani akan wilaya takwiniya, wace irin wilaya takwiniya manzo yake da ita. Tarihi ya tabbatar da haka. Amirul Mu'minin yana da wilaya takwiniya, shi ma tarihi ya tabbatar da haka. Akwai bahasi mai zaman kansa a wannan. Amma dai a dunkule, tunda Ubangiji ya faɗa bai kuma hassase mana ba, yayi umumi, wannan ya tabbatar cewa wannan wilayar da ya laƙi take kansa ita ce take kan manzansa, ita ce kuma take kan allazina amanu, Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Ubangiji a cikin Suratul Baqara aya ta 257 yana cewa Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila an-nur. Ubangiji shine majibintin lamuran waɗanda suka yi imani, wilaya takwiniya.
Yukhrijuhum minaz zulumati ila nur, shi ke fitar da su daga cikin duhu zuwa ga haske na shari'a, daga duhun bata zuwa ga haske na shari'a. Wannan wilaya da Ubangiji yake da ita, irin wannan wilayar manzo sallallahu alaihi wasallama shi ma yana da ita, domin shi yake jibintar lamarin fitar da mutane daga cikin duhu zuwa ga haske. Irin ta kuma Amirul Mu'minin shi ma aikinsa kenan, ci gaba da aikin annabta a matsayinsa na imami masumi. Ubangiji madaukin sarki a cikin Suratul Ahzab aya ta 36 yana cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Baya kasancewa mumini namiji ko mace in Ubangiji da manzansa suka hukunta abu ya zamanto suna da wani zaɓi akan wannan al'amarin nasu. Nan ayar ma sarahatan gwari-gwari ta bayyana cewa wilaya ta shari'iyya, shar'anta cewa kaza halal ne kaza haramun ne, Allah da manzansa ne suke da ita. Aya ta ƙara fitowa da ita. Saboda haka idan Allah da manzansa suka shar'anta abu, baya halatta wani daga cikin mumini namiji ko mace ya zamanto ya saba, yana da wani zaɓi saɓanin wannan hukuncin na shari'a da suka zo da shi. Hukuncin nan na shari'a da suka zo da shi, irin wannan hukuncin shine kuma wilayar da Amirul Muminin yake da ita a lokacin da babu manzo, a matsayin shi na magaji, a matsayin shi na jagora, shine kuma yake ci gaba da tashri'i wa mutane. Da haka shi ma yana da wannan wilaya ta tashri'iyya kamar yadda kuke faɗa da sunan ishkali, amma kuma ba ishkali ba ne ba. Kuna tabbatar da abin da yake shine haƙiƙa dama. Sannan Ubangiji Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Nisa'i aya ta 65 shi ma yana cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Su muminai idan Ubangiji ko kuma kai manzo sallallahu alaihi wasallama ka hukunta musu wani tsari, to za su karɓi wannan tsarin ba tare da sun ji wani ƙaiƙayi a cikin zukatansu ba, za su sallama su miƙa wuya. Nan ma Ubangiji ya tabbatar cewa manzon Allah yana da wilaya mai tadbiriya, ya nazzama wa ya tsara bayi yanda za su. La yu'minuna hatta yuhakkimuka ya Rasulullah. Ubangiji haka ya kitabi da shi. Har sai sun zamanto kai ne mai musu hukunci, kai ne mai tsara musu yanda za su rayu wajen tadbirin al'amuransu. Sannan kuma sai sun zamanto ma abin da ka tsara musu ɗin ba sa jin ƙaiƙayi a ransu. Sun sallama sallamawa ta gaskiya, sannan ne sharaɗin za su zamanto sun zama mumine na gaskiya. Wannan ya tabbatar da cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama yana da wilaya ta dabbara al'amuran bayi kamar yadda Ubangiji yake da ita. Wannan kuma shi ma ya tabbatar Amirul Muminin alaihi salam a matsayin shi ne mai ci gaba da aikin annabta yana da wannan wilaya tadbiriya, dabbar al'amuran mutane, ya tsara musu ya za su ci gaba da rayuwa. Mulahaza guda ɗaya shine ba muna da'awan cewa Allah da manzo da Amirul Muminin sun zama abu guda ɗaya ba ne ba, kamar yadda Kiristoci suke da'awa. Ba muna da'awan Trinity ba ne ba. Kowanne zaman sa daban yake. Ubangiji Ubangiji ne, yana da ayyukansa na Ubangiji. Manzo manzo ne, yana da ayyukansa na manzo. Imam Ali imami ne, yana da ayyukansa na imamanci. Naka ba abu ne guda ɗaya ba, kowanne matsayinsa daban, illa sun yi musharaka a cikin wannan siffar, kuma ba mu muka faɗa ba, Ubangiji ne ya tabbatar. Shi yasa ma manzo a ranar Gadir yake cewa alastu aula bikum min anfusikum, ba ni na fi ɗaukaka, na fi cancanta da jibantar lamuranku akan kawukanku ba? Suka ce bala, kai ne ya Rasulullah. Ya ce to man kuntu maulahu fa haza aliyun maulahu. In dai ni shugabanku ne, ni na fi cancanta da jibantar lamuranku, to Ali ma shine ya fi cancanta ya zama shugaba da jibintar lamuranku. Wannan ya tabbatar da walici da yake da shi mutlaqi. Insha Allah za mu ɗora iskali na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.